Jiya da dare misalin ƙarfe 8:30 muna ofis, wani yaro ya zo da sauri cewa ga wani a kwance a ƙofar gidansu ko motsi baya yi, a kwance. To nan muka je sai muka ga wannan bawan Allah a kwance baya motsi, babu wani gamsasshen bayani a tattare da shi. To a nan ne muka yi ƙoƙari muka tashe shi, ya tashi ya yi bayani. Yana tashi sai ya ce mana mashin ɗin shi, mashin ɗin shi, kuma sai kuma yanke jiki ya faɗi.
Ta kawo wannan Maltina, ta buɗe ta ba kowa, ta buɗe ta ba shi ya shanye. Kafin ma in sha sai da na ga ya shanye. Sannan sai na fara shan nawa. Na fara sha sai ya ce in ba shi kwankwan za ta zubo mashi kunun aya.
Cikin roba aka zubo, ta roba ce Maltina?
Ta roba ce Maltina. Ita ce za ta ba shi kunun aya. Ya karɓi roban. To ni tun daga nan dai ban ma san me ya faru ba. Kawai na farka ne na ganni safiya ta yi ana.
To masu bibiyan mu, yanzu wannan wanda ya fara magana sunan shi Muhammadu Buhari, mazauni nan Amana kasuwa ne ko Amana mai maɗaci da ke nan hanyar Marabar Jos da ke Kaduna. To abin da ya faru da shi, wani mayaudari ne ya haɗu da shi da wata mayaudariya. Sai aka ɗauke shi a Naf Club da ke nan garin Kaduna yana acaɓa. Sai wanda ya ɗauke shi ɗin yake cewa za mu je da kai gurare da dama, idan mun gama ko nawa ne zan biya ka. Kawai sai ya ɗauke shi suka tafi da shi, suka fara tafiya, sai ya kira waya yake ce ma yarinyar, dan Allah ga mu nan zuwa, idan kika zo ki ce a kawo mana abin ruwan sha mu sha. Ashe cikin abin ruwan shan akwai abin da ke sha maye koko baka san inda kake ba. Kawai da suka je aka bashi abin sha ɗin nan, ana tsammanin zoɓo ne ko Maltina, ya rasa inda yake. Kawai yana waye gari kawai an gudu da mashin, an haɗa kai da wannan yarinyar. To daga baya kawai sai aka gan shi a kwance ne. To sai bayan ya farfaɗo ne muka zanta da shi, ya muna bayanin tiryan-tiryan yadda abin ya faru.
Eh to ni dai da suka kafa mini wannan abun na sha. To tun daga nan kuma sai na ji idona ya fara rufewa take a gurin, na ji jikina ya fara canzawa. Kaman bacci yana neman ya taso min, ya fara kwashe ni. To kuma tun daga nan kuma ni ban ma san me ya faru ba. Kawai sai baccin ya kwashe ni.
Kuma ya aka so ka baka wani abu ka sha, shi ne muke so ka bamu labari.
Ina bakin NAF.
NAF Club nan Kaduna.
Eh. Idan ka wuce club ka wuce 212. To a daidai nan mutumin ya tare ni. Ya ce za mu je unguwar shanu mu dawo. Zai yi fira ne amma zai biya ni. Duk daɗewan da muka yi zai biya ni. In sha Allahu. Na ce to shikenan ba matsala. Na ce to mu je. Na ce to mu je. Sai ya ce to shikenan. Ya hau mu tafi. Mu zo nan ma mu manta layin ma. Mu shiga nan, mu shiga nan, mu shiga nan, mu shiga nan, sai ya ce mu fito ba nan layin ba ne. Sai muka zo cikin layin sai ya ce yauwa nan ne. Ya ce yauwa nan ne. To sai ya kira ta a waya, kina ina? Ta ce tana gidan antinta ne. Amma da Allah ya ɗan yi haƙuri ga ta nan. Wance ta kawo ruwa, za ta kawo ruwa a sha sannan sai ta ƙaraso. To sai ta kawo ruwan, ta kawo wannan Maltina, ta buɗe ta ba kowa, ta buɗe ta ba shi ya shanye. Kafin ma in sha sai da na ga ya shanye. Sannan sai na fara shan nawa. Na fara sha sai ya ce in ba shi kwankwan za ta zubo mashi kunun aya.
Cikin roba aka zubo, ta roba ce Maltina?
Ta roba ce Maltina. Ita ce za ta ba shi kunun aya. Ya karɓi roban. To ni tun daga nan dai ban ma san me ya faru ba. Kawai na farka ne na ganni safiya ta yi ana.
To amma da ya ce ku je unguwar shanu, lokacin kun zo unguwar shanu ne?
Mun zo unguwar shanu sai da muka je ma nan, Bakin dogo can a Bakwa. Sai na ce mashi akwai hanya da za ta dawo da mu nan unguwan shanu. Za ta dawo da mu unguwan shanu, sai naka dawo da shi hanyar unguwan shanu. Sai muka zo muke shiga layukan nan, ya ce yauwa ga layin nan. Ya kira ta, in ka ji kiran wayan da yake yi ba ka taɓa ɗaukan cewa a'a cuta ne zai mun ba.
To amma kai za ka iya gane layin ko gidan?
Ni zan iya gane layin.
To ta ina ne za ka ga? To gidan za ka iya ganewa?
Gidan da ta shiga gaskiya ba zan iya gane gidan ba.
Layin kawai za ka iya gane.
Zan iya gane layin da yanda muka zauna.
To amma mashin ɗin wane iri ne?
TVS ne baƙi sabo.
Zai kai nawa yanzu?
Sabon mashin ɗin?
Eh.
Watan shi bai wuce wata 3 ba.
Eh, nawa aka siye shi?
1,300,000. Ni ma dai kawai tsautsayi ne. Amma tabbas ko fiya wata ka bani bana sha.
To kai ɗan wane gari ne?
Ni ɗan Gadar Gayan ne, kusa da Gadar Gayan, Amana mai kasuwa.
Yanzu wannan ya zama mai izina ga sauran 'yan uwanka masu wannan sana'a, idan an ba su abin sha kada su ansa kenan?
Gaskiya. Eh, kuma ba kowa ma ke shan wannan abun ba.
Ali Babba shine shugaban JTF na unguwar Shanu, kuma a unguwar Shanu suka tsince shi kamar magawa lokacin. Ya mana bayanin yadda aka yi suka gan shi da kuma ceton da suka bashi.
Jiya da daddare misalin ƙarfe 8:30 muna ofis, wani yaro ya zo da sauri cewa ga wani a kwance a ƙofar gidansu ko motsi baya yi, a kwance. To nan muka je sai muka ga wannan bawan Allah a kwance baya motsi, babu wani gamsasshen bayani a tattare da shi. To a nan ne muka yi ƙoƙari muka tashe shi, ya tashi ya yi bayani. Yana tashi sai ya ce mana mashin ɗin shi, mashin ɗin shi, kuma sai ya kuma yanke jiki ya faɗi. Nan muka ɗauko shi muka kawo shi ofis, muka kira ofis ɗin 'yan sanda wanda muke ƙarƙashin su, muka musu bayani, sai suka umarce mu da mu kai shi asibiti da halin da ake ciki mu ci gaba da ba su bayani, kuma muna kan haka. Bayan mun kai shi asibiti an dudduba shi, sai muka dawo da shi ofis. Muna tare da shi tun jiya da daddare har zuwa yau da safe. Da ya ɗan samu ne muka fara mai tambayoyi me ya faru, sai yake ba mu labarin wani ne ya ɗauko shi daga wajen Naf Club cewa ya kawo shi unguwar Shanu za su yi taɗi, amma zai kawo shi ya mai da shi ko nawa ne zai biya shi. To bayan ya kawo shi, shi wanda wancan ɗin sai ya kira wata yarinya a waya. Yarinyar sai ta fito da roban Maltina guda biyu, ta ba shi ɗan acaɓan ɗaya da shi saurayin nata ɗaya, a bayanin shi wannan. To saurayin shi ɗan acaɓan bai sha ba, saurayin sai da ya shanye nashi, ɗan acaɓan na gani, sannan shi ma ya samu confidence na ya sha. Yana sha kuma daga nan sai yanke jiki ya faɗi, bai ƙara sanin komai ba, ba mashin ɗin shi, ba wayan shi, ba kuɗaɗen shi da ke aljihun shi. Bayanin da yake mana kenan, in baka san mutum ba ya baka abu, duk yadda kuka haɗu da shi, duk yadda kuka kai ga yin fira ya baka abu, kar ka ansa. Eh, saboda halin rayuwa yanzu, rayuwa ba tabbas.
Daga nan yaya za ku faɗaɗa binciken?
Eh, yanzu za mu miƙa wannan tunda ya samu, za mu kai shi gurin 'yan sanda yanzu, za a ɗauki bayanansa, daga nan za a faɗaɗa bincike. In Allah ya yarda za mu yi dukkanin mai yiwuwa don mu ga in akwai wanda yake da masaniya a nan unguwar akan wannan abun, in Allah ya yarda za mu nemo shi, in Allah ya yarda.
Abin da ke faruwa al'umma, idan ba ku san mutum ba, kada ku kuskura ku karɓi abu a baku ku sha. To yanzu gashi nan an karɓe mishi mashin ɗin wajen naira 1,300,000, kuma mashin ɗin da yake amfani da shi ne yake ciyar da kanshi, kuma gashi matashi. To al'umma, kullum kiran da muke yi, musamman masu irin wannan mugun halin, ku ji tsoron Allah, wannan abin da kuke bai dace ba. Yanzu da a ce bai tashi ba ya mutu, haƙƙi na kanku. Allah ya raba mu da mugun ji da mugun gani. Muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu.